أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ci gaba wannan shirin namu mai taken tafarkin al-Imam Hussein alaihi salam, in ba kuma ta ba dai har yanzu muna tattaunawa ne akan maudu'in umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Kuma a yau insha Allah za mu tattauna ne akan marhaloli na umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna ɗin tare da babban malaminmu Sheikh Yusuf Judi. Alhamdulillah, kuma muna tare da malam a cikin zauren kamar yadda za ku iya gani. Akramakumullah, barkanku da shigowa.
Barka ka dai malam.
Da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
Duba da cewa dama an ɗauko hanyar bahasi ɗin har an kawo zuwa ga wannan marhala ɗin, to alhamdulillah ga yau za mu dawo zuwa gare ku domin ya zama an ɗora daga inda aka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum, azzamallahu ujurakum wa taqabbal a'malakum.
Wa alaikum assalam.
Malam Ibrahim, kamar yadda ka faɗa, muna ƙoƙari mu tattara tabarmar wannan maudu'i ɗin saboda malamin da zai yi magana akan maudu'i na gaba ya zama cewa ya ɗora.
Insha Allah.
Illa wani abu da ya zama lazimi in faɗa shine duk wani abu da yake sunan shi na gyara, wanda za a ce gyara ake so a yi.
Na'am.
Ko menene? Gyaran nan wani lokaci ana ƙoƙari a assasa alkhairi ne.
Haka.
Wani lokaci kuma ana ƙoƙarin a kawar da ɓarna ne.
Tabbas.
A ƙa'ida da mahanga ta addinin musulunci yana komawa ga umarni da mai kyau ne da hani da mummuna. Ko menene?
Na'am.
Wannan na faɗar shi ne saboda girman wannan maudu'i ɗin da wannan mas'ala ɗin ta ƙara bayyana. Duk wani abu da a musulunce za a kira shi gyara ne, ana so a samar da wani abu na alkhairi, to yana ƙarƙashin umarni da mai kyau.
Na'am. Ko me shi?
Ko menene, sawa'un magana ce, aiki ne, yana ƙarƙashin umarni da mai kyau ne. Idan kuma duk wani abu da ake so a kawar, wani munkari, wani abu mara kyau, komai ƙanƙantar shi komai girman shi, yana ƙarƙashin hani da mummuna. Wannan ina faɗar shi ne saboda masu kallon mu su lura da cewa wannan maudu'in da muke tattaunawa ba zai yi ba da waɗannan zamanmakin mu yi magana akan komai da komai ba.
Saboda faɗin shi da girmansa.
Saboda yana da faɗi. Abu na gaba da nake so in isar da wannan magana ɗin shine duk wani da yake so ya aikata, ya samar, ya kawo gyara na alkhairi ko ya kawar da mummuna, to yana da buƙatar ya koma babin umarni da ma'arufi da hani da almunkari.
Kenan ya san yadda ake yi.
Ya yawwa, ma damar da sunan musulunci yake so ya yi ko kuma yana so ya samu ladar wannan aikin, to yana da buƙatar ya koma mababi na umarni da mai kyau da hani da mummuna.
Tabbas.
Saboda ya san a musulunce ya zai yi shi. A zaman da ya gabata mun yi ishara, na zaɓi in karanta abin da Shahid Mutahhari ya faɗa, amma tare da ta'aliki da ƙarin bayani akan abin da yake faɗa ɗin, saboda dalilan da na ambata a zaman da ya gabata.
Haka.
Wannan yasa zan yi ƙoƙari abubuwan da ya faɗa ya zama suna naƙalto.
Na'am.
Sai ya zama ƙarin bayani nake yi da ƙara wasa'a cewa me yake so ya isar a wannan muhalli ɗin. Mun yi ishara da nuni da cewa madamar mutum yana so ya yi umarni da mai kyau da hani da mummuna, to ba wani abu ba ne da kawai zai sha iska in sa hatta abir ya ce ne umarni nake yi da mai kyau da hani da mummuna. Me yasa ba zai yi ba? Saboda ba wani abu ba ne da a mahangar addini an bar mishi shi yanda yake gani, yanda yake so ya ce umarni da mai kyau yake da hani da mummuna ba. Wani abu ne da musulunci ne.
Tabbas.
Ibada ce.
Kamar sallah, ba wani musulmin da zai zo ya ce ina da cikakken yanci da walwala duk yanda na ga dama in yi sallah.
Sam hankali ma ba zai ɗauka ba.
Wannan ko da ba wai ana cewa ba bai da bala ma damar sallah zai yi, to akwai yanda musulunci ya faɗi ga yanda ake sallah ɗin nan.
Tabbas, kuma dole yanda aka ce a yin nan haka zai zo da ita tukuna ta karɓu.
Haka zai yi ma damar yana so ya samu lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Tabbas.
Amma in yana so shi ya yi wani abu ne, wannan ba wanda zai hana shi, yana da cikakken yanci da walwala ya zo ya yi wani abu, amma ba sunan shi sallar da musulunci ya zo da ita ba.
Haka.
Umarni da ma'arufi wanda mun faɗa, duk wani alkhairi da mutum yake so ya gyara, ya tabbatar, ya sa a yi, da duk wani mummuna da yake so ya kawar a mahanga ta addini, yana koma ya zuwa ga umarni da ma'arufi, umarni da mai kyau da hani da mummuna. Saboda haka lokacin da mutum ya ce ni musulmai ne, ina so in yi gyara, in kawo gyara ko in kawar da barna, to yana da buƙatar yayi yanda musulunci ya tsara, ma damar yana so ya samu lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ba wani abu ba ne da mahangar mutum ne ba, ko ni yanda nake so ba ne, la, ibada ce.
Kuma wannan ma ba wani sabon abu ba ne, tunda duk wani abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai umarni a yi shi kuma ga yanda yake so a yi, to dole mutum ya zama ya yi shi ta hanyar da Allah yake so.
Ba yawa dole ya zama haka yayi. Saboda haka ba wani abu cewa ni yanda nake gani, sannan ba wani abu ba ne da kamar yanda na faɗa kila ni ne na fara ba, la, kafina wasu sun yi umarni da ma'arufi, yanzu ma akwai masu yi, bayan bana nan ma dole za a samu masu yi.
Tabbas.
So ba wani abu ba ne da zan zo da sabon abu ba in ce ai ni umarni da ma'arufi nake, za a ce la, addinin nan Allah subhanahu wa ta'ala tuntuni ya kammala shi. So Allah subhanahu wa ta'ala bai bar shi ba da surar da zan zo in kawo sabon al'amari ba. La, ma damar umarni da mai kyau ne da hani da mummuna, akwai ƙa'idoji na game gari, wato akwai jajayen layi da musulunci ya tsara cewa kana da buƙatar kar ka fita a cikinsu.
Tabbas.
Da gaske wani lokaci zai iya yiwuwa salon ko wani abu da yana da alaƙa da wata matsala, musulunci ya ce ya baka dama ga ƙa'ida kar ka fice ta. Amma yanzu ya za ka yi ta'amuli da shi, zai iya yiwuwa a irin wannan gurin a ba mutum dama, amma akan asasin wasu ƙa'idodi da ba zai fita ba. Saboda haka ni abin da nake so in ce, duk wani abu da zai ɗauki gyara to yana koma ya zuwa ga umarni da mai kyau da hani da mummuna. Gyaran nan na magana ne, gyaran nan na aiki ne, abin da ake so a gyara babban al'amari ne, abin da ake so a gyara ƙarami ne, duk cikarsu suna koma ya zuwa ga mahanga ta musulunci.
Na'am.
Wannan yasa Shahid Mutahhari a shafi na 300 a Malhama Husainiyar shi ya ce mun yi ta bayanin mahimmancin umarni da ma'arufi da mai kyau. Muna da buƙatar mu tambayi kanmu ya za mu yi umarni da mai kyau ɗin nan, ya za mu yi hani da mummuna. Asasan ma me ake nufi da umarni da mai kyau da hani da mummuna?
A matakin farko.
A matakin farko muna da buƙatar mu san musulunci da ya ce al'amru bil ma'ruf, me yake nufi da amru, me yake nufi da ma'arufi, me yake nufi da umarni, me yake nufi da mai kyau. Annahayu anil munkar, me yake nufi da hani, me yake nufi da mummuna. Shahid Mutahhari yake cewa mawdu'in umarni da ma'arufi, me yasa Allah ya kira shi da, ko kuma a musulunci ake kira shi da ma'arufi? Ayoyin Alkur'ani ne mun karanta, ruwayoyi duk mun karanta, duka sun yi ishara da ma'arufi. Me yasa Allah yake da buƙatar ya kira shi mai kyau? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ce a musulunci duk wani abu mai kyau wanda alkhairi ne to ya shiga ƙarƙashin wannan umarni da mai kyau ɗin. Wato duk wani abu mai kyau da musulmi yake so ya haƙƙaƙa, ya aikata shi ko ya faɗe shi ko ya samar da shi a doron ƙasa, to a mahangata a dokar musulunci yana ƙarƙashin umarni da mai kyau.
Na'am.
Duk wani abu mara kyau da In na yi ta'arifin shi yake cewa kullu amalin fihi ra'ihatul khairi wal ihsan. Ba ma wai kowane aikin da alkhairi ba ne ko mai kyau ba ne. La, Shahid Mutahhari me yake cewa? Akwai ƙanshin alkhairi a cikin shi. Shi ka daina magana wai alkhairin ne.
Matuƙar akwai wannan ƙamshi na
Ma damar akwai ƙamshi, ba wai alkhairin da kyan ba. La, ko ƙanshin alkhairi da kyau akwai a cikin shi, to wannan yana nuna ya shiga babin umarni da mai kyau.
shi wannan aikin.
Shi wannan aikin. So kana da buƙatar ka koma ka ce musulunci ya yayi bayanin umarni da ma'arufi da hani da mai kyau.
Tabbas, don ka sanya za ka yi shi.
Ya za ka yi shi? So ba wani abu ba ne da kawai kowa zai sha iska kaifa makana duk yanda ya so, kaifa ma sha'a, ya ce umarni da ma'arufi yake. La, kamar yanda ba zai sha iska da yanda ya ga dama ya ce na yi sallah ba, kuma sallah na yi kuma ina kyautata ma Allah ya balla da haka umarni da ma'arufi. Yake cewa saboda haka umarni da mai kyau yana kishiyantar hani da menene mummuna. Saboda haka istilahi din mai kyau to zai zama ya sha mile komai da komai. Wannan yasa wani lokaci mai kyan da mutum yake so ya yi umarni da shi yana da alaƙa da ibada, wani lokaci mu'amala ce, wani lokaci ɗabi'u ne, wani lokaci mu'amala alaƙa ce, wani lokaci siyasa ce.
Na'am, duk zai iya yiwuwa.
Wato ko yawa ko menene ka ɗora hannunka a ciki, to umarni da mai kyau yana zuwa a ciki. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai ba shi irin sunan ya ce kila sallah ba, aure ba, kasuwanci da nau'ukan shi ba da shari'a ta zo ta ba su suna Imam. La, Allah yana so ya ce wannan umarni da ma'arufi, kamar yadda Shahid Mutahhari ya kira shi cewa shine mai gadin musulunci. So ma damar ana so ya yi gadin addini, to yana da buƙatar a faɗaɗa shi ya sha mila duk cikar addini ɗin.
Tabbas, ya zama komai da komai na cikin shi.
Komai da komai yana cikin shi. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Wannan yasa Allah yake cewa dole a cikin al'umma a samu masu yin shi, saboda shi mai gadin musulunci ne. Amma in kana so ya zama yayi gadin musulunci, kana da buƙatar ka yi shi yadda musuluncin ya ce ai. Mummuna fa yake cewa almunkari shine kullu ma huwa qabihun wa dani'un wa haqirun. Mummuna da Allah ya ce munkari, mummuna da muke fassara shi a Hausa, ya ce abin da fa addini yake nufi duk abin da yake mai muni ne, baya da kyau kuma wulaƙantacce ne.
Na'am.
Kamar yanzu yadda Bahaushe yake cewa taqwa shine tsoron Allah, wanda kaga a tarifin takawa za su ce mala ba fa iya tsoron Allah yake nufi ba fa. So wani lokaci wani abu dole ka bar shi yanda Bahaushe ya fassara shi. In kana so ka yi Hausa da babin Hausa, sai dai ka yi bayani fa to ma'anar shi fa shine kaza. Tunda yanzu kana so ka ce ka canza ma umarni da mai kyau ma'ana, Bahaushe ba zai gane me kake nufi ba.
Dole ya zama an fassara yanda ya sani, illa iyaka a yi ƙarin haske.
Yanda ya saba sosai, sai kai ƙarin haske cewa me ake nufi. Yanzu kamar kana so kawa Bahaushe bayanin jobunu, jobunu me Bahaushe zai ce ma cikui. Me yasa asalin jubunin din bai da shi maulana, bai da jubunin. Saboda haka tun da bai da shi, sai malaman zaure suka duba suka ga menene ya kusa da wannan jubunin da Hausa da muke da shi, suka ce mashi cikui. Khallu ka zo ka ce mai koko. Ya kallo kowa ya sani ba koko ba ne, yana cewa kowa ya sani, wanda ya san kallo yana nufin menene. Amma me yasa Bahaushe ya bashi koko? Saboda shi ne a gurin shi wani lokaci giya za ta iya komawa koko, burkutu za ta iya komawa menene, ya koko. Me yasa? Saboda abin da yake kokon da shi, shi suke yin burkutun da shi. Saboda haka zai ce idza sara al-khamru khallan, in giya ta koma koko, koko ta koma kunu, bari in ce kunu, tunda koko a Hausa wasu zai zama cewa ya bambanta, wani lokaci mai faɗi ne, wani lokaci a khasu ne. Kama a Hausan mu aka ce koko to a khasu ne, kunu kuma a ammu ne.
Na'am.
Ba ina so in shiga wannan abin gan Hausa ba, ni ina so in ci wani lokaci Bahaushe zai fassara ne daidai da yanayin yare, wanda mu kuma muka zo, tunda Hausan nan ba mu muka samar da ita ba, mun tarar da ita iyaye da kakanni. So dole mu yi amfani da kalmomin da suke muhimmi. Ma'arufi shine duk wani abu da yake na alkhairi ko kuma yake na kyautatawa ko yake mai kyau ko akwai ƙanshin kyau a cikin shi.
Yake ƙamshi.
Ta inda duk wani gyara da za a yi, komai ƙanƙanta shi ko komai girman shi, yana shigewa ƙarƙashin ma'arufi. Mummuna shine duk wani abu da yake da baya da kyau, komai ƙanƙancin shi da girman shi, baya da kyau ɗin wani lokaci wulaƙanci ne ila akiril ƙa'ima, yana shigewa ƙarƙashin menene? Umarni da hani da mummuna. Yake cewa saboda haka umarni kuma shine menene? Takalifi ne na wajibi. Hani kuma shine menene? Man'i da kamewa. Wanda shi kaga ba wani umarni yana nufin amru, yana nufin umarni a nan kawai yadda malam Bahaushe yake faɗa shi yana nufin umarni. Nahayu yana nufin hani. Saboda haka zai bayyana a fili cewa wani abu ne da yana da faɗin gaske kuma yana da buƙatar musulmi duk wani abu da zai yi wanda yake ɗaukar umarni da mai kyau ko mai ƙanƙanta shi ya koma zuwa ga ya musulunci ya ce umarni da mai kyau, ya ce ai hani da mara kyau. A nan ba haka nake gani, ba ƙirƙirar sabo, saboda ba wani abu ba ne da kai ka samar ba, balantana ka ƙirƙira mishi sabo ba. La. Da gaske akwai guraren da Allah ya ba da dama daidai da wannan ƙa'idojin na game gari, musamman duk wanda ya san shari'ar musulunci ya sani abubuwa da dama Allah ba shi yake samar da 'yan ƙananan abubuwa ya ce ga yanda za ku yi ba, yakan ba da ƙa'ida ce ta game gari cewa kar a fice ta.
Zai zama an bar mutum,
An ba mutum nau'an mai 'yanci, musamman ma da ya zama samar da mai kyau kowane abu da nau'in kyawun shi da kuma hanyar da ake bi a samar da shi. Ba zai yi ka ce wasu abubuwan hanya ɗaya za a bi gurin samar da su ba da kawo gyara ba, la, ba zai yi ba. Kowanne da hanyar da ake bi gurin gyara shi, da nan gaba za mu yi ishara da nuni.
Insha Allah.
Wani abu na farko. Abu na biyu da Shahid Mutahhari ya yi ishara da nuni a kai shine za mu tarar da a ruwayoyi mutum yana da rai amma sai a sifanta shi da matacce. Wannan yasa Imam Ali alaihi salam yana da ibarori masu yawa da yake sifanta wasu mutane da cewa matattu ne.
Alhali suna raye ana ganin su a zahiri.
Suna shi da kanshi zai faɗa ya ce mataccen masu rai ne.
Na'am.
Ya ce wa akhar qad yusamma aliman. Akwai wani mutum ya ce qad, wasu suna kiran shi da malami ba. Ai mutane suna cewa malam ne. Kayan da yake sawa kaya ne da zaka ce malamai suke sa shi. Imam Ali alaihi salam yake cewa walaysa bihi.
Na'am.
Ba malami ba ne. Me yasa Imam Ali muna jin fa yana magana ya jawo aya ya fassara, ya jawo ruwaya ya fassara. Imam Ali alaihi salam yake cewa wannan ayar da kaje yana ja yana fassarawa, da wani lokaci ruwaya da kaje yana kawowa, da wani lokaci yana cewa a yi kyawawan ɗabi'u ila akiral ƙa'ima, ya ce jahilci ne ya kwaso daga jahilai.
Na'am.
Shi kanshi yayin da yake fassarar ba daidai ba ne. In ka je ka samu masana ɗin na gaske za su gaya ma ayar da yake karantawa yana fassarawa ba fa ilimi ba ne ba fa.
Wani abu ne na daban.
Wani abu ne daban. Ya ce jahil ne, jahil yaye yayen jahilci ne ya ɗauko su a gurin jahilai yana gaya ma mutane.
Su kuma al'umma gama gari suke kuma kallon malami.
Wannan su suke mai shi yasa ya ce qad yusamma aliman, za a iya cewa malami ne. Ya ce walaysa bihi, ku hutar da kanku ba malami ba ne. Wane ne Imam Ali ya ce zalika mayyitul ahya, mataccen masu rai ne, a mace yake amma ya ɗauka menene rayayye ne. To me nake so in ci ko shahid yake so ya ci? A ruwayoyi za ka tarar da wani lokaci Nusus na addinin musulunci, nasoshin addini, za ka tarar akwai waɗanda ake kira da matattu, amma matattun masu rai.
Na'am.
Yanzu daidai da abin da yake da umarni, yake da alaƙa da umarni da mai kyau da hani da mummuna. Shi ma fa akwai matacce na masu rai, akwai kuma masu rai.
Aha.
Imam Ali alaihi salam a dunkule a umarni da ma'arufi ya ce akwai mutumin da in ka gan shi kammalalle rayayye ne. Akwai wanda la rayayye ne amma ba kammalalle ba fa. Akwai wanda la asasan matacce ne.
Tare da cewa a zahiri ana mai kallon rayuwa.
Eh, a zahiri yana rai, yana da rai, amma menene? Mayyitul ahya ne. Wane ne mai rai wanda yake yana rayuwa? In za mu yi buga misali mai sauƙi da zai kusanto mana, yanzu muka kalli rayuwa, musamman duk wanda yake bibiyar ya sauran ƙasashe ake rayuwa, ƙasashen da aka ci gaba
Na'am.
da masu tasowa. Bari in ƙara wani istilahi da waɗanda la asasan ma ba ma tasowa suke ba, la su zaune sun tsaya guri cak,
Sun riga sun tashi sun ma zauna.
la su ba tashi suke ba, ba su ma tashi ba Malam Ibrahim.
Aha.
Akwai wanda ya riga ya ci gaba shi ai.
Tabbas.
Akwai waɗanda yanzu suke ƙoƙari su ci gaba, akwai waɗanda cak suke tsaye guri ɗaya Malam Ibrahim.
Saboda haka ba ma su motsa ba.
La ba motsa suke ba, mai gina rijiya suke baya ake suke yi Maulana, inda rayuwa ce.
Wal billah.
Za ka ga waɗanda duk wani abu na more rayuwa da zai taimaka a samu rayuwa mai kyau an sama musu. Wannan zai ka ce rayayyu ne.
Tabbas.
Wannan na so kusantu. Akwai waɗanda za ka ga la muhimman abubuwan rayuwa ɗin fa suna da su fa. Suna da wutar su awa 24, gas ɗin su awa 24, ruwa awa 24, abinci kowa zai ci abinci. Illa akwai wasu muhimman abubuwan da ya kamata a ƙara kafin rayuwarsu ta da kammala. Waɗannan za ka ce eh wallahi su ma fa suna rayuwa amma ba kammalalla ba. Suna ƙoƙari ne ya zama cewa za su kammala. Wannan a istilahi na ba na cewa istilahin duniya ba.
Tabbas.
Wannan su ne masu tasowa Malam Ibrahim.
Na'am.
Akwai waɗanda la wallahi ba wutan nan Maulana. Da suna an samar da wuta awa 24. La wani abu ne dai gashi nan dai wannan wanda ya kame kame ne da kanshi ya sa a ya samar da ita.
Sam babu.
Ba ruwan nan. Gashi ka daina magana shi. Wannan za a ce menene su ba masu tasowa ba ne. Wannan na cewa istilahi na ba masu tasowa ba ne insafi, ina magana istilahin rayuwa. Waɗannan dai kawai suna zaune ne, su ba matattu ba, su menene ba rayayyu ba.
Su ɓarayi.
Wannan su ne zalika mayyitul ahya. Imam Ali alaihi salam yake cewa madmuni na ƙarin bayanin abin da Shahid Mutahhari yake so ya isar.
To insha Allah malam, kafin ƙarin bayanin bari mu je hutu na rabin lokaci insha Allah.
Za ba mu da damuwa Malam Ibrahim muka dawo insha Allah.
Masu kallon masu girma, gashi malam da ya ɗauko bayani amma za mu so mu bashi hutu da kuma masu kallon mu hutu na rabin lokaci, wanda bayan dawa insha Allah malam zai zama ya ɗora. Don haka a dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa hutu na rabin lokaci, da fatan za a biyo mu cikin shirin domin ci gaba da kawo muku. Akramakumullah, barkanku da dawowa.
To barka ka da Malam Ibrahim.
Na'am.
Shahid yake cewa muka kalli nassoshi na addini kama daga Alƙur'ani da ruwayoyi, za mu ga wasu mutane suna da rai amma Alƙur'ani ko ruwayoyi suna ƙoƙarin su nuna matattu ne fa, amma tare da haka. Me yasa? Imam Ali alaihi salam yake cewa rayayye na gaske a umarni da ma'arufi, abin da ya shafi rayuwa da umarni da mai kyau da hani da mummuna, shine wanda in ya ga abin da bayi da kyau a cikin al'umma, zuciyar shi za ta ji ba daɗi.
Na'am.
Wannan matakin farko. Daga nan zai motsa, bakin shi zai fara magana cewa wannan mummunan fa mummuna ne. Ba zai wadatu da kawai zuba da magana ba, la zai yi ƙoƙari ya canza wannan mummuna ɗin da hanyar da ta kyautu da dacewa. In ya duba ya ga akwai wani abin alkhairi da ya kamata a ce akwai shi a cikin al'umma amma babu, zuciyar shi zai ji raɗaɗi.
Tabbas.
Daga nan zai fara magana, ya fa kamata abu kaza muna da shi fa. Zai tsaya ga magana, la Imam Ali alaihi salam ya ce zai fara ƙoƙarin ya za a iya samar da alkhairi.
Imam Ali yake cewa wannan shine mai rai. Rayayye a al'umma shine wannan.
Kenan ba kawai shi Imam yana kallon mutum kawai yana da rai a jikin shi bala, shi raye ne amma kuma yana ƙoƙari har wala yau ya kawo canji da sauyi a cikin al'umma.
La. Yawa, wannan a istilahin addini shine mai ran rayayyu.
Na'am. Amma ya zama kawai shi dai yana da rai ne, Allah ya busa masa rai, amma kuma al'umma ko oho.
La, wannan bai da wani amfani a cikin mutane, shine mayyitul ahya. Mataccen masu rai, shi bai da wani amfani in safi a rayuwa al'umma, kuma da gaske ne fa bai da wani amfani fa, saboda shi bai gyara mara kyau, bai samar da mai kyau, bai kawar da mummuna, mai amfanin shi to bai da wani amfani a cikin al'umma.
Tabbas. Baya amfanar da al'umma.
Kowa bai amfanarwa, bai ta wani amfani. Shi yasa Imam Ali da nasoshin addini suka ce wannan mayyitul ahya ne, mataccen masu rai ne.
Ta wata fuska ma zai zama ma shi kanshi yana cutar da kanshi, dan abin zai iya dawo masa ta fuskacin cutarwa.
Yau shi yanzu za ka samar da wani abu na huɗu da nan gaba na Shahid Mutahhari zai ishara da shi. Shi ba kawai wai bai gyara komai ba, lalatawa yake. Wannan kaga annoba ce, musiba ce.
To. Tabbas.
Wannan mutumin da in ya gaba mai kyau a mutane, zuciyar shi za ta ji ba daɗi, kuma ya yi magana, sannan ya tashi ya aikin samar da alkhairi. Mun faɗa alkhairi tun da ƙarami har zuwa babba. In ya ga mummuna zai ci zafi a zuciyar shi, zai yi magana kuma zai yi aiki na kawar da shi. Imam Ali alaihi salam yake cewa wannan shine rayayye, mai rai ɗin masu rai, kammalalle. Kashi na biyu, Imam Ali alaihi salam ya ce shine wanda in ya ga mara kyau zai ji zafi a zuciyar shi
Na'am.
kuma zai yi magana. Amma in aka zo gurin ya za a yi aiki a kawar da mummunan nan, za ka tarar da shi babu abin da yake yi. Shi da magana dai zai magana. Imam Ali alaihi salam yake cewa nan ba laifi, yana da rai fa, shine mai tasowa. Nan mai dan tasowa ya ba laifi, ya yi ƙoƙari in zafi, tunda la aƙalla ya ji haushi a zuciya kuma ya yi magana.
Tabbas akwai kuma ya ma yi magana.
Kashi na uku da Imam Ali ya ce shine mataccen rayayyu, shine shi yana wadatuwa da a zuciya yake jin haushi. Ana yin mara kyau a zuciyar shi zai ji haushi, amma ba zai yi magana ba, ba zai yi aiki ba.
Ba faɗa a baki, ba kuma ƙoƙarin a kau da wannan mummunan.
In ya zo ya kalli mutane ya ga ba alkhairi, akwai abubuwa na alkhairi da yawa da ya kamata a samar, a zuciyar shi zai ji haushi, ya ce yaushe malam Bahaushe ya lalace haka a zuciyar shi. Sai shi yasa aka ba shi suna Bahaushe mai Bahaushe, amma shi ba zai yi magana ba kuma ba zai yi aiki ba. Imam Ali ya ce zalika mayyitul ahya, wannan shine mataccen masu rai. Na huɗu, shi shine mai yaɗa ɓarna amma yana tsammanin gyara yake.
Subhanallah.
Wannan ya fi kowa musiba da zama bala'i a cikin al'umma. Ba daidai yake yi ba amma yana tsammanin daidai yake. Babban musibar mu ba zalika mayyitul ahya muke da shi ba. Alhaqqu wal insaf, in za mu faɗi gaskiya kamar yadda Shahid ya faɗa, na faɗa ɗaya daga cikin abin da ya sa na zaɓin karanta abin da Shahid Mutahhari yake faɗa. In ka dai ka san ma'aunan da ya yi magana shi, za ka gano ita ce matsalar mu.
Na'am.
Mu matsalar mu ba wai matattu muke da su masu rai ba, matattun masu rai ba, la, mu kashi na huɗu muke da shi fa, mai ɓarna yana ganin gyara yake.
Tabbas.
Ba kuma kawai wannan kashin muke da shi mai ɓarna yana ganin gyara yake yi ba, masu addinin ne suke ɓarna suna ganin gyara suke yi, wanda ba ran da za su je na malam.
Wa iyyazu billah. Ka kuwa kafin a ce za a samu ci gaba al'umma ta gyaru.
Ba za ta yaushe za ka yi umarni da mai kyau, wa kake tsammani ya yi ma umarni da mai kyau, ya yi ma hani da mummuna? Shi ne mai addini.
Tabbas.
Wannan yasa Shahid Mutahhari ya faɗa harfiyan yake cewa da yawa umarni da kyakkyawan da muke yi da hani da mummunan da muke yi a addinance, muna umarni ne da mummuna, muna hani da mai kyau.
Wa iyyazu billah. Kaga natijar da ake fatan a samu zai zama akasin haka.
Wannan yasa masu cewa gyara za su yi a cikin al'ummarmu, duk wannan ka kau da kan maganar mazhaba, kowace mazhaba suke yi, in dai ka karanta umarni da mai kyau da hani da mummuna na gaske, ka gane, za ka gano da yawa ɓarna suke yi ba gyara ba.
Wa iyyazu billah.
Barna suke yi menene? Ba gyara ba. Wannan suna da buƙata su koma su karanta. Kuma ɗaya daga cikin musibar da aka samu, wannan baben za ka tarar da yawa a makarantun musulunci an ƙi tsayawa a yi mishi aiki mai kyau. Me yasa? Saboda a musulunci akwai, in aka ce za a yi mai aiki mai kyau kamar yadda muka faɗa, dole fa a zo a cire da wariyar launin fata a ciki.
Ya zama ba mai mulki ba talaka.
Ba talaka, ba mai ƙadasa ba wanda bai da ƙadasa, ba babba ba yaro.
Tabbas.
Kawai duk wanda ya zama cewa ya yi ba daidai ba, akwai buƙata a gyara mishi, amma da hanyoyin da suka dace.
Kenan dole ya zama akwai wani mai iyari, wani abu wanda shine daidai, duk wanda ya daidan nan ya yi daidai, wanda ya kuskure ya yi kuskure, kuma za a yi ƙoƙarin a nuna masa.
A gyara mishi da hanyoyin da musulunci ya bi. Akwai waɗanda ba sa so a yi wannan aiki ɗin. Waɗanda ba sa so kala biyu ne.
Na'am.
Akwai masu gudanarwa,
masu faɗa a jiki,
masu faɗa a ji, waɗanda mulki yana hannunsu. Wannan yasa na ce masu faɗa aji, saboda wani lokaci masu faɗa aji ba ai ba mu shugabanni ba ne, lama wani lokaci malamai ne, wani lokaci har da malaman fa ba sa so a gyara fa.
Ko babban yaya ko kuma mai gida a gidansa.
Babban yaya ko mai gida a gidan shi. Wannan yasa na ce mai faɗa aji. Wani lokaci za ka tarar mulki ne a hannun shi, wani lokaci da sunan malanta yake yin wannan aikin. Baya so a gyara saboda ba maslahar shi a gyarawar. So wannan yasa da kowane dalili aka wayi gari babin umarni da mai kyau da hani da mummuna an mai da shi hashiya. Wani abu ne kamar jela. Za ka karanta fiƙihu daga farko har ƙarshe a wasu makarantun ba babin umarni da mai kyau ba hani da mummuna. In ma akwai shi, misalsalan shi tsofaffin misalsalai ne shekara 1000 da ta wuce.
Na da can wanda ta yiwu a wannan zamanin ma ba za a iya ɗabbaƙa su ba, babu masu.
Can da baya da aka. La ba babu shi malam. Sai ka ɗauka wani babe ne da yanzu babu. In na yaren Shahid Mutahhari ya ce wallahi ka ce baben bayi ne maulana. Kuma umarni da mai kyau da hani da mummuna baben bayi ne da zaka ce muna yanzu bayi sun kare, karanta shi bai da amfani. Amma in ka zo ka kalli littattafai rubuce-rubuce ana mu'amala da shi kamar wani baben bayi da ya riga ya wuce maulana.
Lallai ba a bashi haƙƙinsa ba.
Daga nan Shahid Mutahhari yake cewa daga wannan bayanin da na yi za mu gano cewa ba fa mu ne khairu ummatin ɗin da ake faɗa ba. Tunda antum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Me yasa muka zama mafificiya al'umma? Ba shine kawai saboda muna al'ummar ma'aiki ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
La, saboda muna al'ummar shi kuma muna umarni da mai kyau.
Kenan abu biyu ne a gwame.
Abu biyu ne a gwame. Me yasa to mu za a ce su sauran da suka wuce ba su da umarni da ma'arufi ne annabawa? Shahid yake cewa suna da, amma ba irin namu ba. Namu ya fi na kowane addini faɗi.
Na'am.
Sauran addinan da suka gabata suna fa da shi fa, amma namu ya fi faɗi. Mu kaɗai ne ƙwallon ƙwal muke da shi da surar da muke da shi.
Na'am.
Wannan yasa Allah yake buƙatar ya ce mu ne mafificiya saboda namu ya fi kammala.
Ya fi cika.
Ya fi cika da surar da musulunci ya faɗe shi ba wani addini da yake da shi. Wannan yake nuna musulmai in suka yi aiki da shi dole su fi sauran addinan. Matsala ina take? Ba ma aiki da shi.
Iyadu billah.
Sai an yi magana kawai a baki ne da anawin da muƙami, wallahi mu ne khairu ummatin, mu khairu ummatin da muka yi me?
Alhali ba a cika sharaɗin kasancewa khairu umma ɗin ba.
Ba a cika sharaɗi ba. Eh, da gaske kana ɗan al'umman ma'aiki, ka yi imani da Allah, sannan kana umarni da mai kyau shi ma da surar da musulunci ya faɗa, sannan ka zama khairu ummatin.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Yadda wannan bala'i da musiba ga ɓarna da komai sun yi yawa, ba ma cewa uffan, a haka muka zama khairu ummatin maulana. Ta ina?
Wanda a zahiri za mu ga sakamakon ƙin aiki da Maganan ma zai zama yanzu ga ɓarna nan kala-kala.
Kala kala, ba wai ga barna ba, balla wala maulana, masu addini suke samar da barnan da sunan musulunci suke wa aiki.
Billah.
Wannan aya alqur'ani ce. Khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, me yasa Allah ya ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Shahid yake cewa da wannan bayanin, ya ce natijar da wani zai karɓa, kana so ka ce muna da mun tashi mun fita daga nan gurin, kowa ya tashi ya rinka aiki da umarni da mai kyau, ya rinka hani da mummuna. Ya ce wallah haka nake nufi, amma ba kuma duk yanda kuka ga dama ba. La, musuluncin nan da ya buɗaɗa shi ya ce ku ne zaɓaɓɓu, amma ya yi bayanin yadda za a yi da mai kyau. So kuna da buƙatar ku yi shi da mai kyau, ku yi shi da sura mai kyau, ku yi shi yanda Allah ya faɗa da kuma sura mai kyau.
Wanda da hakan ne kuma za a samu natijar da ake fatar samu.
Ake fatar samu. Ya ce a nan ina yin wannan maganar, wani abu da ɗalibai suke raddadawa da malamai da masu hankali duk zai zo musu. Cewa wannan yana nuna umarni da mai kyau ɗin nan da hani da mummuna da wannan surar shahid da kake faɗa. Kana so ka ce aikin wasu 'yan ɗaiɗaiku ne a al'umma fa, ba aikin kowa da kowa ba. Musamman ma shahid yake cewa da ake cewa kai umarni da mai kyau, ɗaya daga cikin abin da ya waje baka sani har da yanayin mutane.
Su mutanen da za a musu umarni da kyakkyawa da hani.
Su mutanen da za ka yi ma umarni da mai kyau ɗin, kana da buƙatar ka karance su saboda ka san ta wace hanya ce za ka shigo ka yi musu umarni da mai kyau ɗin, ka yi hani da mara kyau ɗin.
Na'am.
Me ɗabi'unsu, me ɗabi'ar mutum a matsayin shi na mutum, wannan da kake so ka gyara, ta wace hanya za ka bi ka gyara shi? Gyaran nan da kake so ka yi, kana da buƙatar ka yi tanabbu'i, ka yi wani gyaran da gyara ne na shekaru masu yawan gasken gaske, ba gyaran yanzu yanzu ba. Kana da buƙatar ɓarna tana motsawa kafin ta fara ba da natija a cikin mutane, ka fara lissafawa shekara 50 in aka ƙyale wannan me zai auku. Wace duk wannan lissafin kana da buƙatar ka yi shi kafin fa ka yi umarni da mai kyau, ka yi da hani da mummuna. Me yasa? Mai kyau kake so ka haƙƙaƙa, mara kyau kake so ka kawar.
Tabbas.
A duniyan nan duk wani wayayye ya sani cewa akwai mummuna ba rana tsaka yake aukuwa ba, fa shimfiɗa ake mishi.
Tabbas, a hankali a hankali.
Kana da buƙatar shimfiɗan mummunan nan, kana ganin an fara ta, kai biji-biji da ita, ka naɗe ta mata.
Ka naɗe ta.
Mai kyau ɗin nan kana da buƙatar ka samar da shi da surar da ba kawai ana zuwa ba kuma rana tsaka a yi fatali da shi ba, sai ya zama ka sha wahala ka samu rana tsaka an yi fatali da shi.
Kenan yana buƙatan wani yanayi da in aka samar da shi zai zama ya zauna daram dam.
Ya zauna, kuma yana buƙatar wani mutum wanda zai yi shi ya hangen nesa.
Na'am.
Nema yaren shi ya ce ya gano abin da da yawa ba sa ganewa.
Shi mai umarni da kyakkyawan.
Shi mai umarni da kyau. Imam Hussein ya buga misali da Imam Hussein da a kan shi muke magana, shi ma a kan shi yake magana.
Tunda tafarkinsa ne.
Ya ce wannan yasa Imam Hussein da ya gano mutanen Madina sai yaushe suka gane haɗarin da ya gano, sai bayan ya rasa ran shi, ta yadda da sun gano ba za su bar shi ya fita Madinan ba, za su ce dan manzon Allah zauna mu yi aikin nan tare da kai.
Sai bayan tabbas.
Amma suna nan zaune ya fita Madinar ba su gane ba, ya je Makka ya zauna na Makka ma ba su gane ba. Wanda yana da buƙatar mutanen Kufa a wannan lokacin wallahi da sun fi su ganewa. Wannan yasa suka rubuta mai wasiƙa. Da gaske akwai wasiƙun gwamnati da aka rubuta, amma muminan gaske da suka rubuta mai wasiƙa, me yasa Imam Husaini ya karɓa? Saboda yana cikin Madinar ya barta ba su gane me yake so yayi ba. Ya je Makka, na Makka ma ba su gane ba, ya fita ya barta. Suwa suka gane a wannan lokacin? Muminan Kufa. Yaushe na Makka da Madina suka gane? Sai bayan Imam Husaini ya shahada. Ƙarshe wannan abin da ya ce zai yi, su ma suka ce za su yi. Yazidi ya yasa aka yi biji-biji da Madinar.
Budurwa 'ya'yan sahabbai da tabi'ai aka yi musu ciki. Masallacin ma'aiki aka yi biji-biji da shi, kisar da bata da daɗi waƙi a Harra. Sannan bayan nan aka dawo zuwa Makka. Ta yadda Imam Hussein Madina yake zaune ya fita ya barta. Amma haɗarin da ya hango ba su hango shi ba. Sai bayan ya tafi suka hango haɗarin. Ta yadda da lokacin da ya hango sun hango za su ce ɗan manzan Allah kar ka fita, a tsaya a nan Madinar mu yi wannan aikin. Ta yadda lissafi da dubbin kwakwafi yana nuna mutanen Kufa muminan wallahi sun fi na Madina da na Makka ganewa. Lokacin da suka kira Imam Husaini, saboda abin da suka Imam Husaini ya fita ya bar Madina yayi, bayan ya fita ya yi shahada suka zo suka yi.
Sai daga baya suka gane.
Sai daga baya suka gane malam. Wannan yasa suka tsige Yazidu. Suka yi tahammulin bala'in da Imam Husaini yana nan suka yi da za su goya mai baya ba waɗannan 'ya'yan sahabban da aka wa ciki aka yi ta haihuwar shagu da ba haife su ba.
Sam.
Da ba haife su ba, saboda Imam Husaini daidai lokacin yana nan. Sahabban shi da mataimakan shi in aka hada da na Madina, mutanen Kufa suka zo suka hada, wannan yana nuna za a kawar da wannan matsala din.
Tabbas.
Amma sai aka waye gari aka yi shi aka ƙi haɗuwa. Imam Husaini ya tafi ya sauke nashi. Bayan ya tafi mutanen Kufa suka farka suka zama tawabuna. Mukhtar Sakafi ya zo, mutanen Madina suka tashi, mutanen Makka suka tashi. Wanda da haɗuwa aka yi tun lokaci guda maganar Yazid an naɗa tabarmashi. Muhimmi me nake so in ce, shahid yake cewa dole yana da buƙatar wani da zai wannan aikin, ba aikin kowa bane. Yace me yasa zaka ji malamai suna jaddadawa al-afdalu Allah ya quma al-jahilu bi hadhihi al-muhimma.
Na'am.
Take ne na duk wanda ya karatu zai gaya ma aikin umarni da ma'arufi ba aikin jahili bane. Me yasa? Li'annahu ma yufsiduhu akthar mimma yuslihuhu. Saboda abin da zai bata ya fi abin da zai gyara.
Barna ta fi yawa kenan.
Barna ta fi yawa. Wace barna? Barnar da yake neman Allah ya bashi lada. Mai barna, wannan yasa suna faɗa, mai barnar da ya san barna yake ya fi sauƙi ya gyara bisa ga mai barnar da yake ganin gyara yake.
Tabbas.
Wannan yasa ka lura mai saɓon Allah da ya san saɓon Allah yake ya fi sauƙi ya gyara fa akan mai saɓon Allah da yake ganin bauta Allah yake.
Tunda ai shi zai riƙa ganin a koda yaushe cewa daidai yake.
In kana cewa a gyara shi zai ce ai ba mara kyau yake ba, mai kyau yake. Alhali menene? Mummuna yake. Kana cewa abi Allah zai ce ma ai Allah nake bi ne, ni ne ma nake akan siratal mustaqim maulana. Idan masu addinin mu ba haka suke ba, wallahi aksariya haka suke. Wannan ba tare da masaba ba, duk cire maganan masaba ba, duk cikar su musulmai ne. Mafi yawan masu addini a gurin mu barna suke yi, suna ganin menene daidai suke yi.
Kaga akwai babban matsala.
Wannan yasa kuma ba zai gyaro ba. Suna da buƙatar su gane cewa la wallahi wannan ba fa daidai muke ba. Zai buga misalsalan da in a misalsalan da ya buga da kanmu za mu gano eh wallahi wannan abin da Judi yake na kalto Shahid Mutahhari ya faɗa gaskiya ne ba.
To malam, irin wayannan misalsalan da zamu basu sai a zama na gaba insha Allah, sai zama an ambata su insha Allah.
Ba mu da damuwa Malam Ibrahim, ba mu da gaggawa duk da mun yi kusan tattara tabarmar wannan bahasin malam. Amma dai insha Allah zama mai zuwa za mu kammala.
Bi'idhnillahi ta'ala. Masu kallon masu girma, malam ya ɗauko karatu, sai dai kuma yanayi na lokaci ya sa dole za mu tsaya a nan, amma dai za mu so a tarbe mu a zama na gaba domin kawo muku ci gaban shirin. A nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.